Ke ce wannan?
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code. Cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba, sai kun zo.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Yau oga, muna kusa da wajen. Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo ka ga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Mu
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Kai, yanzu Zainab dama kina raye baki mutu ba?
Umma, ai mai rayawa ya rayar da ni, sannan kuma ga mijina nan a gefe na ya kula da ni yanda ya kamata.
Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya za a yi wanda ya mutu ya dawo?
Ƙwarai kuwa. Bata mata ba Umma.
Gaskiya sai dai fatalwa, wannan yarinya sai dai in fatalwa ce, amma ba dai mutum ba.
To shikenan, abin da za a yi mama, ku hau mota sai mu kai ku gida ko?
Gaskiya ne Ahmad, rabuwa ba gaba ba ce. Shikenan sai ka rage mana hanya, dama ni kafata ta yi tsami. Mu shiga mana mu tafi.
Ya rage miki hanya dai wallahi. Babu inda za ki ɗauke ni ki saka ni, sai dai ke ki shiga cikin motansa amma ba dai ni ba. Saboda ba zan shiga mota da waɗannan marasa mutuncin ba wallahi. Me za su mun me jiya ta yi bare yau? Sai dai ke ki hau. Mu raba hanya.
Haba Maimuna, rabuwar aure fa ba gaba bace ba. Ai ba wani abu ba ne ba ko?
To shikenan, ka ji Ahmad ta ce ba za ta shiga ba.
Shikenan, ba damuwa mama. Tun da haka ne ga wannan sai ku yi kuɗin mashin ku ƙarasa.
Duk haka?
Ki karɓi kuɗin su.
Shikenan, mu je Zainab.
To mama, sai an jima.
Haba Umma, ya za a yi ki sa hannu ki karɓi wai wani abu daga wajen Ahmad, abin da ya fito daga hannun Ahmad, bayan kin manta irin wulakancin da muka fuskanta ta sanadiyar su? Haba, haba.
Ban mance ba Maimuna, ina sane. Na gaya miki ina sane. Wa baki ga irin jigatar da muka yi ba ne a wannan halin da muke ciki? Taimako muke nema, ba Ahmad ba, kowane ne ma zai iya taimaka mana mu yadda. Na gaji. Haba.
Amma dai Umma, ko ma menene bai kamata a ce Ahmad ya ga gazawar mu ba. Sannan yana tare da wannan tsinanniyar munafukan yarinya wacce muka fuskanci matsaloli ita ma daga ƙarƙashin ta.
Ke baki sani ba. Mutsiya ce yarinyar nan, nayi mamakin yadda na ganta a raye. Ban yi tunanin zan ganta a raye ba. Ga ta nan lafiya kalau. To amma kin san wani abu, gaskiyar magana bokan da Dija ta haɗa mu da shi gaskiya aikinsa baya yi. Kai.
Allah sai ya biya mu kuɗi na.
Kuɗi na ba da muka kai, wallahi sai ya biya, saboda ya mana alƙawarin cewa Zainab za mu ga Zainab ta mutu. Dole dole Zainab sai ta mutu, amma Umma sai ga Zainab na ga Zainab rangadadas, babu ciwon komai a jikinta kuma tana cikin ƙoshin lafiya. Kina kallon ta ma kin ga mai lafiya?
Kalau baki ji ba, har tana waye kaza kaza kaza, tana mai mana da martani yarinyar nan. Har tana wani magana in gaya miki, tana nuna mana lalle ilalla ga ta lafiya lau. Kai, yarinyar nan ta isa mutsiya ce, yarinya tsinanniya. So take sai ta wahal da mu akan wannan al'amarin.
Ai Umma, wallahi ma ni abin da na yi tunani, kawai mu fita daga sabgan bokan nan. Dan gani nake babu wata tsiya da zai iya tsinana mana, sai dai kawai ya ta cinye mana 'yan kuɗaɗe. Ni na san abin da zan yi, kawai mu je gida, tunda idan ta san wata, ai bata san wata ba.
Menene abin da zaki yi?
Ke da Umma, mu je gida zan nuna miki. Mu je.
Wai ca kike mu je mu je, in kama hanya in tafi da wace kafar zan tafi? Na gama gajiya Maimuna, na gama gajiya. Haba.
Umma, da kafar da kika ɗauko mana muka zo har muka kawo nan gurin, da ita za ki sake komawa Umma. Ai in dai maganan taimako ne kan na wai Ahmad ya sa ki a mota mu tafi. Wallahi tallahi gara mai tafiyan da daga nan har ƙarshen bangon duniya da kafa.
Haba Maimuna, ya kamar ba kya tausaya min, na gaji, kafafuwa sun yi dindin dindin sun tattasa, ina jan su da kyar, amma ca kike mu tafi mu tafi. To shikenan mu je. Na ce miki mu je, duk inda na yanke jiki na faɗi kya ɗauke ni kya goya ni.
Ha ba Hajiya Umma, ba za ma ki faɗi ba, yadda muka tafo da sayyadar ki biyu da ita za mu koma lafiya. Zo mu tafi. Ya haƙuri, daure, daure.
Na gaji, na gaji.
Yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Amadu, wa nake gani kamar Zainab?
Wallahi baba ita ce.
Amrun azimu. Zainab.
Na'am baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya gida, ya gajiya?
Alhamdulillah, ke ce haka?
Ce baba. Launi.
Lafiya lau.
Ya gida?
Ina gajiya.
Ya lafiya lau.
Alhamdulillah. To, wannan abin mamaki ko ya isa.
Gaskiya ne. Kaɗan daga cikin ikon Allah kenan baba.
Haka ne.
Wallahi wani malami ne abokin kawuna. Wani malami. Yana zuwa ya mata aiki, kaga ikon Allah. Idan ka san an cika kaya. Ko me daidai ta da lafiya lau.
Yanzu duk wahalar da muka sha, Allah bai karɓa ba a lokacin sai yanzu.
Wallahi.
Sannu Zainab.
Yawa sannu baba.
A'a, amrun azimu. Allah mun gode maka.
Allah shi ne abin godiya.
To yanzu kafin in tambaye ku ma me yake tafe da ku, Zainab, bari in baki addu'a wadda ake jin tsoron sake shiga cikin irin wannan halin Allah da har abada. Duk sanda kika yi sallah asuba, kar ki komai, ki karanta li'ilafi 9. In kika yi magariba ƙafa 9. Saboda ƙofofin da suke jikin mutum guda 9 ne, kuma mafi yawa mugun abu yakan shiga ta ɗayan wayannan ƙofofin 9.
Maimuna, kika zo ɗaki kika zauna ke kaɗai? Subhanallahi. Ai kuka naga kina yi, idanunki sun yi luhu-luhu.
A'a Umma.
Haba Maimuna. Halin da kike ciki ko za ki ɓoye wa kowa, ashe ni kya ɓoye min? To ai ko kin ɓoye min dole sai na gano ki. Me yake faruwa?
Yanzu Umma, shikenan Zainab ta raba ni da Ahmad? Shikenan Zainab ta yi nasara a kanmu Umma? Ina ji ina gani? Shikenan ta ci bilis? Tana can tana cikin farin ciki, ni kuma ina nan Umma ina cikin baƙin ciki.
Zainab bata ci bilis ba. Za mu sake shiri, kuma shirin da za mu sake yi, ina tabbatar miki da cewa Zainab sai ta raina kanta.
Umma, na karaya. Gani nake duk wani shirin da muka yi a baya bai yi tasiri ba. Kuma ina tunanin wanda za mu yi a gaba ma, Umma, ba zai taɓa yin tasiri ba.
A'a Maimuna, kar ki karaya. Kar ki karaya, ki kwantar da hankalinki. Ja da baya ga rago bai zan tsoro ba, shirin yaƙi ne. Abin da za mu yi mata sai ta raina kanta. Ke bari ki ji, biri a hannun malam yake shewa. Idan ya je hannun bamaguje sai wani ba shi ba.
Ni ma na san Umma, idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe za mu iya yaƙarta, tunda ita ita kaɗai ce. Babu wani wanda zai iya taimaka mata. Ni kuma gani, ga ke, ga kuma friend ɗina. Su ma na san za su taimaka mana, ita ko ita kaɗai ta ci.
Kin gano bakin zaren yarinya, kamar yadda masu magana suke cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wato wannan karan kaidin da za mu shirya wa yarinyar nan bata isa ta ƙetare shi ba. Ki kwantar da hankalinki, ki share hawayenki, ki daina kukan haka, kin ji ko? Zainab tana wasa da mu. Wato ina tabbatar miki da cewa shirin da za a yi wa yarinyar nan sai an mance da an taɓa yin ta gaba ɗaya, sai an shafe tunaninta. Ki daure ki zo ki je ki ci abinci.
Umma, na ƙoshi, ba na jin yunwa.
Ai ba zai yiwu a ce mutum ya rayu ba cin abinci ba. Ki kwantar da hankalinki ki ci abinci, shine samun nutsuwarki. Kin ji ko? Ki bar min sauran dukkan wasu abubuwa a hannuna. Ki kwantar da hankalinki. Abin da na gaya miki kenan.
Wallahi abin da ya sa na ce bari in zo, ba zan kasa a gwiwa ba, abin da ya faru tsakanin Maimuna da Ahmad. Abin bai yi daɗi ba, shi na ce bari in zo in baka haƙuri. Ka san harkar yara. Sai haƙuri.
To yanzu saboda wannan kawai kika zo bani haƙuri?
Eh to ai kamawa ta yi.
To wannan harka ta Maimuna da Ahmad na riga na san kowa a cikinsu.
Haka ne.
Yawancin abubuwan da sukan faru in ka yi bincike za ka tarar da in an yi laifi 100, to 99 laifin Maimuna ne, na sani.
Gaskiya.
To kin gani a wajena ni ba a ɓata min rai ba, ballantana har a zo garin bani haƙuri.
Haka ne. Ai ka san dai ana tare kuma dole ne a zo a baka haƙurin, a tattaushe ka, a haƙurƙurtar da kai, tunda abu ne ya riga ya faru. Babu yanda za a yi.
Gaskiya ne. To ni yanzu kawai sai dai in yi addu'a kurin. Amma ni a cikin lamarinsu babu abin da zai ɓata min rai. Maimuna na san halinta, na saba da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma shi kansa Ahmad na sha gaya masa ni da shi. Saboda magana ta gaskiya Ahmad ya fi ita Maimuna hankali. To don haka duk lokacin da aka ce an samu wata matsala, to jira nake kawai in ji abin da za a faɗa, amma na san ko bana nan aka yi rigimar kawai na san inda laifi yake.
Haka ne malam. Kuma shi kanshi Ahmad ya gaya min duk abin da ya faru. Kuma na tabbata ba zai yi Maimuna ƙarya ba.
Ai zancen ƙarya ma a wajen Ahmad bai taso ba, don ni ban taɓa tuhumarsa da yin faɗan maganar da ba haka take ba.
Gaskiya ne.
Ita ko wannan na riga na saba da abubuwanta, kawai dai haƙuri nake, ka haifi mutum ba yadda za ka yi da shi.
Gaskiya.
To kuma tunda Allah ya riga ya haɗa, to kuma har sai dai lokacin da kuma Allah ya ikonsa.
Gaskiya ne.
Amma ni ba na zargin Ahmad da cewar ko ya yi wani abu ba daidai ba.
To shi kenan. To shi kenan, Allah ya sawwaƙe.
Amin.
A ina matar gidan ne?
Eh, sun fita ba sa nan.
Allah sarki, to idan ta zo ka iya ce mata na shigo a gaishe ta.
In Allah da zan gaya mata.
To ni zan koma.
To madalla, na gode.
Yawwa.
Sai na ji wani labari garan gatse ba daɗi. Wai da gaske ne ko dai hirin maƙiya ne?
Akwai abubuwa marasa daɗi da suka faru, bestie. Amma me yasa baka kira ni ba sai yanzu?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft.
Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, mutane suna yawan tambaya akan kana yawan yin talla akan cibiyoyin magunguna. Shin malam, me zaka iya faɗa akan mutanen da suke yin wannan tambaya?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Ina son al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam su gane cewa wannan cibiya tamu tana fitar da magunguna masu inganci wanda babu kamar su. Amma ku sani cewa sauƙi daga Allah yake zuwa. Domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ke sababa ciwo, sannan kuma ya bada sauƙi a duk sanda ya so.
To malam, me kuma zaka ce game da wannan cibiya mai taken 'yar baiwa, wato Alwahid Islamic Medicine? Me zaka iya cewa?
Wato wannan cibiya 'yar baiwa mai lakabin Alwahid ba ta fito ba sai da ta shirya ingantattun magungunanta wanda ake sarrafawa daga ingantattun itatuwa a furanni da tsiranni da kuma cikin ruwa gami da ilimin kimiyya na zamani. Magungunan su ba su da illa. Akwai gejin yara da kuma manya. Mace mai ciki da mara ciki za su yi amfani da wannan magani don gujewa illa.
Akar makalla, to ita wannan cibiya mai tafi kwarewa a kai?
Mun tsinduma kan nazari don mu zama cibiya ta farko da yarda Allah, ba don mun fi kowa ba, don mu bambance kanmu da kowa. Shi yasa muka tanaji sahihan magunguna guda biyar domin mu magancewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama cututtukan da suke damunsu. Na farko shine masturbation.
Akar makalla, faɗin wannan masturbation ɗin da ake yawan faɗa, shin ko za ka iya faɗa ma al'umma illolin shi wannan masturbation ɗin?
Tabbas akwai illolin da masturbation yake haifarwa, wanda ya haɗa da zafin jiki, zafin tafin hannu da kuma ciwon ƙwaƙwalwa. Yana haifar da raunin ɗa namiji yayin kusantuwa da iyali, sannan kuma yana haifar da raunin gani. A ƙarshe yana hana haihuwa tsakanin mace da namiji saboda ƙwayoyin halittar tasu ta yi rauni. Cuta ta biyu da muke da maganinta shine muna da ƙwarewa akan abin da ya shafi sha'anin ƙarfin maza, wanda muka yi masa laƙabi da Alwahid Specialty. Na uku shine maganin ciwon sanyi kowane iri. Na huɗu kuma basir. Sai na ƙarshe shine rashin haihuwa, wanda rashin haihuwa ana samun sa ne a sanadin raunin ƙwayoyin halitta. Kuma insha Allahu idan ka sha maganin mu za ka warke.
Malam, ta ya za a iya isowa wannan cibiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akaramakallahu, muna kallon ki a TV. Hai ga kiyo a jahiri a cibiyar 'yar baiwa. Shin da gaske ne ana samun cututtuka a sanadin wanka a rafi ko wasan ƙasa lokacin yarinta?
Wannan gaskiya ne, yana haifar da zafin fitsari da kuma ciwon ido. Ga mata kuma yana haifar musu da ciwon mara a lokacin al'ada. Wasu kuma yakan hana su haihuwa, amma insha Allahu ɗan Bello mun zo da maganin waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Alhamdulillah, min mi getti Allah. Bandirawo Fulfulde, to woddi wore andi a nani Taufik Alwahid.
Ci gaban amsarki, muna Kano Zoo Road, ƙarshen gidan zoo, Sahal Plaza, shago mai lamba 3 saman bene. A Sokoto muna ƙofar Kaɗe, Kwasere Plaza, shago mai lamba 2 saman bene. A Yobe kuma muna da wakilinmu a Fatasko. Sannan Adamawa muna kasuwar Jambulo a Jimeta. A Libya kuma muna da wakili a Tripoli.
Sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
sannu, Allah sauke.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba, Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idanunku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da ikon Allah.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima. Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa. Ku yi searching za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 ɗin ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga service bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Yaushe kika gaya min? Ni ma a gari garan gaɗe na tsinci wannan labarin. Ma ke ko sau ɗaya Ƙur'ani baki kira ni kin gaya min ba.
Hankalina ne baya kwance wallahi, baki ɗaya rayuwata a damalmale take.
Ke da Allah ki daina faɗar haka. Ai mutuƙar muna raye ba yanda za a yi rayuwa ki ta damalmale.
Besti kenan, dan baka san abubuwan da suka faru ba ne, shi yasa har kake wannan maganganu.
Kin ga saurara, yanzu dai tun da na same ki a waya, he kin gaya min abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe.
Bana cikin yanayin da zan iya faɗa maka komai a waya. Amma a yanzu ina so ka san cewa bana tare da Ahmad.
Kin ga, na san kun saba rigima. Wannan ba sabon abu ba ne. Cewa yayi ki dawo gida ko kuwa?
Saki na yi, besti.
Saki? Yanzu kuma?
Wallahi.
To bara ki ji yanzu dan Allah, yanzu saura igiya nawa?
Besti kenan, kai kake wannan lissafin, ni ina ma nake lissafi. Na ma san ko igiya nawa ne ya rage, oho.
Oh shit! Amma ga nan ya mana wulakanci. Yanzu har ya gwammace zauna da daƙiƙiya mahaukaci a kanki?
Besti kenan. Wai baka san Zainab ta warke ba? Ai Zainab ta warke, suna nan suna talewa a cikin garin nan, ana ɗaukan ta a gaban mota na gansu.
A'a, kin ga da Allah saurara, wallahi ba za mu yadda ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, he inda ƙarfin mu ya ƙare. Za mu haɗa mara. Mu ga ta yadda za mu kurɗaɗa mu wargaza wa'annan mutanen.
Shine mummunan labarin da ya fi na farkon. Shi yasa na ce kawai ka bari sai mun haɗu.
Kin ga ko yau kin ganni nan yanzu nan ba abin da yake Ƙur'ani zan kama hanya tiryan tiryan in zo.
Kaga ba zai yiwu ba yau. Za mu je wani wuri da mama an jima, sai dai zuwa gobe. Muna gidan yayi Jabir da ni da Umma. Ina wannan ɗan uwana da nake baka labari wanda na ce maka yana Yola da zama? Ai ya dawo ne ya zo ya sai gida, yanzu ma muna can ni da mama.
Da Allah saura. To Umma me take a gidan yayanki tare da ke?
Kai dai bari besti, ai abin da yawa.
Ita ma dai kamar ni ɗin, baba ya koro ta.
To ita kuma me ya faru?
Duk dai akan wancan matsalar ce. Ka san ya fi son Zainab akan mu, akan kowa ma.
Maimuna, kowa ya koma gefe, idan ban yi kace-kace da wannan tsinan yarinya ba, shege nake, billahi lazi la ilaha illa huwa.
Babu komai. Kai dai kawai ka bari sai mun haɗu don sauran maganganun suna nan da yawa.
Lalle ma ko ba komai. Sai mun haɗin. Eh. Ba kar ki damu.
Daman an gaya min za ku zo. Za ku zo ku tadda ni ina bakin aiki. Barkanku da zuwa.
Barka dai boka, da fatan dai ka gane mu.
Ta yaya zan manta da ku bayan mun yi alkawari da ku za ku zo a wannan rana? Abu ɗaya ne ban gani ba, ban ga makawan zakara ba, ban ga talatala ba.
Ai ko boka dai ba za ka gansu ba, saboda ku aikin nan an samu matsala.
Wacce matsala aka samu?
Ai kwa dai matsala ce ba ƙaramin matsala ba boka. Yarinyar nan da aka yi aiki a kanta muke tunanin ta mutu, to yarinya tana nan a raye, sai ƙara samun lafiya ma da ta yi.
Ba ita ba ce. Ruhinta ne yake gudana. Ba gaskiya ba ne. Ba yanda zan yi in yi aiki da dama tsiri in sa shi a gaba, ƙafata ƙafarsa, ya je ya gudanar da abin da kuke so a gudanar, a ce hakan bai yiwu ba. Ku canza magana, ku canza magana.
Kaga da Allah malam. Mu ba zuwa muka yi ka mana kalaman renin hankali ba. Tunda abin da muka saka kai mana ka kawar da ita ka gagara, ba mu kuɗin mu mu je mu inda za a yi mana abin da za a mana. Ka daina ɓata mana lokaci.
Ke, zan ci gidanku. Wannan zan ci mutuncinta.
Ba abin da za ka iya.
Ni?
Eh.
To da wannan kike.
To waye shi ɗin? Shi ɗin banza?
Wannan ɗin? Wannan da shi muke takama, shi yake taimakon mu a lokacin da muke neman taimako.
Kai ka san muhimmancin sa, ka ba mu kuɗin mu.
Shi ɗin?
Eh. Shi ɗin.
Shi?
Eh, shi ɗin.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft
Za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.